Tafiya shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Uthman. Kafin zuwansa za mu kira Alaramma Bashiru Dan Muhammadu daga cikin garin Kumo domin ya zai ja Alkur'ani masu girman daraja. Kuma wannan ƙungiya, Allah ya ƙara albarka. Yanzu 'yan agaji sun kawo wata waya cewa ta faɗi a nan, su ba su yi tsalle suna cewa sun yi tsintuwa ba. An ce in mai ita ya laluba bai gani ba, ya zo nan ya yi bayani meye a fiskan wayan, sai a bashi wayansa. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم، ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan gari na Garko a yankin Gwana, ƙaramar hukumar Akko a jihar Gombe, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufa Shehu Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah ji kan malam, Allah ya sa ya huta. Ayyukan da yayi wa musulunci, Allah ya ba shi sakamakon sa a lahira. Jagoran wannan aiki a Shehu Muhammad Asani Yahaya Jingir, muna ƙara addu'a Allah ya masa kariya, Allah ya taimake shi, ya taimaki dukkan masu taimaka masa a mataki na ƙasa da matakai na jihohi da ƙananan hukumomi da sauran anguwanni da masallatanmu da ɗaiɗaikunmu gaba ɗaya, masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da addu'o'i na alkhairi. Allah ya shigar da mu aljanna. Alhamdulillah, ga mu a ƙofar fada na mai girma digacin wato wannan gari mai albarka na Garko, wato Alhaji Muhammad Bello Harun. Gashi ga makwabcinsa wanda wancan karo ma da Allah ya kawo mu da shi aka tsala dare ana wannan wa'azi saboda ‘yan uwantaka da makwabtaka mai kyau, wato mai gari Gimba, wanda yake shi ma digaci ne na garin Maidugu. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu imani.
Jama'ar musulmi, mutanen garin Garko, mun ji wa'azi na Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Shekarar da muka zo nan mun yi nasihu da tunatarwa ga 'yan uwa cewa kun ga Allah ya kawo albarka a wannan gari, ga hanya da Allah ya kawo mana kusa, kuma duk inda aka yi hanya to za a je cikin sauƙi, kuma za ka samu ci gaba ya iso wurin. Da Barinde wani gari ne can nesa da Gombe, kudu da Gombe, amma da Allah ya sa aka yi bypass ta wurin, sai gari yana ta ƙaruwa, yana ta ƙaruwa, yana ta ƙaruwa. Yanzu daga roundabout na Union Bank sai ka je Barinde baka san ma ka je ba, saboda me? Ta haɗe. To ina gaya mana tsakani da Allah, wannan gari na Garko, ko muna nan ko ba ma nan, za mu ga da yardar Allah ya haɗe da Gombe. Kuma in ka ga yadda ake manyan gidaje a Barinde, dama mutane sun yi yawa, gidajensu na gado an rarraba, an rarraba, ‘ya'ya 15, kowa yana so a bashi nasa. Saboda haka dole wasu su fita waje, dole a samu waɗanda za su yi gidaje a wajen gari. Haka ake bunƙasa. Muna tabbatarwa, muna taɗi da wani babban mutum, na ce ni a sani na ko da 70s Gomben yau ta ninka Gomben da sau 20. Gomben yau a 70s ta ninka Gomben da sau 20. To Allah ne ya san lokacin da duniyar nan za ta ƙare. A sake wata shekara 40 nan gaba, ya ka gani? Saboda haka nake gargaɗi da nasiha ga 'yan uwana mutanen Garko cewa don Allah, noma da kiwo muka sani, haka ne? Ko akwai manyan 'yan boko da suke aikin gwamnati suke samun salary mai tsoka a garin nan? In akwai ma, 'yan kaɗan ne. Me muke yi tun iyaye da kakanni? Noma, kiwo. To kiwo dajin ma ya ƙare. Wani ya ce shanun ma sun ƙare. To ko da a ce akwai shanun, sai dai a ƙara yin gaba kuma. To yanzu abin da ya rage noma, haka ne? Ita ce sana'armu a wannan gari. To idan ƙaddara ta sa mutum zai sai da gonarsa, yanzu misali ta zama fegi, watakila noma ta ma ba a samun amfanin kirki, ta mutu, tun iyaye da kakanni ake noma ta, ba ta hutawa. Saboda haka in an shuka ma ba abin kirki za a samu ba. To gari yana tawowa yana to ai a yanka feguna a sassayar, a sassayar. Ana yanka gona ya samu fegi 50 ko 50,000 50,000 ne sau 50, ai kuɗin da yawa. Wani kwata gonar za a yanka fegi 100 a ciki. To amma idan ta ɗauro haka ya faru, don Allah idan mun sayar, abin da ya kamata mu yi shine mu saya wa 'ya'yanmu mashin sabo a riƙa a taɓa a cikin garin Gombe. Idan sun to wata ran wani ya ƙwace mashin ɗin ya buge su. Me ya kamata? Ai idan an sayar in ta ɗauro.
Sai a ci gaba kuma a sayi wata gonar. Tunda me noma muka iya, da mun iya harkar kasuwa sai mu shiga, da mun iya harka ta sana'a sai mu shiga, ƙofa buɗe. Amma fa in noma kawai muka iya, to mu hattara, mu sai da gonaki, mu sayi mashin, mu dinga gudu a gari. Ko tuka mashin ɗin ma ba iya ba. Daga ganin wanda bai iya ba, ko acaɓa yake, za ka gane a cikin gari. Ko shi ne da irin masu tsayarwa ɗin nan, masu nuna hannu, da sun tsaye da shi, sai jikinsa ya dinga rawa. To sun gano shi, wannan za su cuce shi, wannan ɗan garinmu ne. Wa bai san ina za a tsaya, ina za a wuce ba. A guje shi ya ɗauka gudu shi ne zai sa ya wuce. Allah ya sauwaƙe. To don Allah a lura da wannan. Sannan malamanmu sun yi bayanai akan karatu, domin da karatu ne ake ɗaukaka, da karatu ne ake samun ci gaba. In ba karatu ba, ya za ka ga ɗan garin Digaci ya zama gwamna? Bari mu ba misali. Mai girma gwamnan jihar Gombe na farko a farar hula, Alhaji Abubakar Habu Hashidu, Allah ji kansa da rahama. Lokacin da ya zama gwamna, garinsu Digaci ne. Hashidu Digaci ne. Daga baya ya samu ɗaukakar zama hakimi. Mai girma gwamnan jihar Gombe, sarkin yaƙin Gombe, Senator Alhaji Muhammad Danjuma Goje, garinsa garin Digaci ne. Daga baya samu ɗaukaka, da hakimin Pindiga ne, Kashere Digaci. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? To don Allah, sun zama gwamnoni saboda tsabar jahilci? Sun zama gwamnoni saboda tsabar iya ado da sa tufafi? Da haka yasa suka zama gwamnoni? Karatu suka yi, karatu suka yi. Kuma idan kuka duba dukkansu bisa tarihi, ba wani wanda babansa ya yi mulki, ba wanda babansa ya yi mulki, amma rana a tsaka Allah da ikonsa ya sa suka mulki jama'a shekara da shekaru. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu wanda ya mana addu'a ya ce in Allah ya ji nan gaba ɗan Garko shi ne gwamnan Gombe, ya za ka ce ba zai yiwu ba? Bayan an yi a can a baya, kuma Allah bai daina aiki ba, aikinsa yana nan har abada. Allah taimake mu. To mutanen Garko, a sa 'ya'ya makaranta, a sa a boko, a sa a islamiyya. Domin na ga an gina makaranta, an kewaye ta, an ƙara ajujuwa, amma wani ce kash, da damana sai ka rasa yaran, an tutura su gona. Don Allah, idan ana yin karatun wani gari can da ba zan faɗi sunan ba, yadda suke yi, idan aka sa yara a boko, jama'a a sa boko, a sa boko, aka matsa sai an sa, sai su kawo yara da ba su isa noma ba, ba su isa kiwo ba, ce to mun ba ku waɗannan. Idan aka yi shekara 1, 2, 3, ana gama firamare shekara 3, sai shekara 6. Idan suka shekara 3, 4, sai su ɗebe su, sai su kawo ƙannansu. To mun ɗebe wannan, ga waɗannan madadinsu. Don Allah, ran nawa ga watan nawa za su gama primary? Idan ba su gama primary ba, za su yi sakandare. Idan ba su gama sakandare ba, za su shiga kwaleji ko university. A duniyar yau, idan mutum ba shi da takarda aƙalla digiri na ɗaya, to fa sunansa jahilin yanzu. Don me? Da ɗan sakandare ma babban malami ne, amma yanzu a gida ɗaya sai ka samu da ya gama sakandare guda 20, kuma suna ci gaba da karatu. Da kafin ka samu wanda ya gama sakandare sai ka sha wahala. To don Allah, muna son ci gaba a wannan gari, yadda wannan gari yake da suna, mazaɓar Garko Ward, Masarautar Hakimcin Garko sunan kenan. Wannan gari mai tarihi, don Allah mu fitar da tarihin ta hanyar ilimi, kamar yadda a ce Akko, Akko gari sunanta ya fi ganinta. Haka ne ko ba gaba ne? A ce ni ina ne Akkon ne? Wani ya ce ga Akko, ya ce a shi can Kumo ya sani. To ba Kumo ne Akko ba. Haka ne ko ba gaba ne? To don Allah, gari mai tarihi a kyautata tarihinsa ta hanyar karatu na addini da karatu na boko. Yanzu wannan firamare, me zai hana a samu koda daga sisi bako a tara yara ko ranar Asabar ko Lahadi ko ta rana daga sisi bako a zo ana karantar da su a firamaren nan kafin a gina makarantar Islamiyya? Ga gini nan, me za a yi da shi ranar Asabar da Lahadi? Sauran ranakun ma an ce ba cika shi ake ba. To Asabar da Lahadi me zai hana malamai sisi bako a samu a haɗa kai ko wani wuri daga cikin eriyan nan, kai ko daga kuma za a iya zuwa sau ɗaya a yi timetable: kai ne malamin Ƙur'ani, kai ne malamin fikihu, kai ne malamin kaza, ka zo sau ɗaya a mako. Za mu iya ba? Ya mai girma digaci, a tattauna wannan, a haɗa kai da wannan ƙungiya mai albarka, wanda mu fatan mu fa a gudu tare a tsira tare. Muna son ɗaukakar garin nan. Ɗaukakar garin nan sai da karatu. Allah taimake mu. Bayan wannan, ya jama'atar musulmi, mun sani Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu maza da mata. Haka ne? Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adam, hadisi ya inganta cewa yadda aka halicci Annabi Adam daga soyayyen yumɓu, wanda in an bubbuga an kwankwasa zai riƙa ƙara, kamar yadda ake kwankwasa tukunya ta ƙasa in za a saya. Ya damƙi ƙasa fara, ya damƙi baƙa, ya damƙi launi daban-daban daban, ya ɗauki ƙasa khabisu, ya ɗauki ƙasa ɗayyibu, aka cuɗa aka halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kenan a yau idan ka ga mutum fari, to daga farar ƙasa aka ɗebo shi. In ka ga baƙi, daga baƙar ƙasa aka ɗebo shi. Idan ka ga ɗayyibu, to daga ƙasa ɗayyibu aka ɗauko shi. Idan ka ga khabisu, daga ƙasa khabisu aka ɗauko shi. Saboda haka akwai kowane irin launi a jikin ƙasar da Allah ya halicci Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Shi yasa muka fito daban-daban daban-daban a duniyar nan. Kuma Allah subhanahu wataala sai ya halicci matar Annabi Adam daga jikinsa. Saboda me? Saboda nuna mana cewa manufar Ubangiji subhanahu wataala a wannan duniya a zo a raya ta ne. Da Allah yana so a zauna da kawai Annabi Adam shi kadai, shikenan, in ya mutu ba kowa a duniya. Amma sai ya halicci matarsa daga jikinsa. Matarsa nan daga gare su ne aka yi ta samun hayayyafa. In an haifi 'yan tagwaye, wancan 'yan tagwaye, sai a ɗauka wancan a haɗa da waccan, a haɗa wancan a haɗa da waccan, haka aka samu zuriya. Wa bassa minhuma rijalan kathiran.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا.
Allah subhanahu wataala ya ce, Ya ayyuhan nas, ina muke? Ya ayyuhan nas, baki ya amsa, fari ya amsa, dogo ya amsa, gajere ya amsa, mai kauri ya amsa, siriri ya amsa, mai mulki ya amsa, talaka ya amsa, fakiri ya amsa, mai kuɗi ya amsa, sarki ya amsa, talaka ya amsa. Akwai wanda in an ce ya ayyuhan nasu ba zai ce da shi a ciki ba? Kowa yana ciki. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ku ji tsoron Allah ubangijin da ya halicce ku daga rai ɗaya. Ran wa? Ran Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kamar da muka yi bayani yadda Allah ya halicce shi. Wa khalaqa minha zawjaha, ya halicci matarsa daga wannan ran na Annabi Adam. Daga nan fa an halicci Annabi Adam, an halicci matarsa a jikinsa. Wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Minhuma, daga Annabi Adam da Hawwa alaihi masallatu wassalam, bassa rijalan kathiran wa nisaan kathirat. Ya watsa maza da yawa da mata da yawa. Yanzu da Gombe ba a kai miliyan 1 ba lokacin da aka nemi jiha ta farko zamanin Shagari. Gombe ba mu kai 500,000 ba duka aka nemi jiha zamanin Shagari. Amma yau mutum nawa ne a Gombe? Nawa ne a Gombe? Wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa wa taqullaha alladhi tasaaluna bih. Ku ji tsoron Allah wanda kuke magiya a tsakaninku da shi, don Allah ba ni kaza, don Allah kar kai kaza, don Allah yi kaza, haka muke yi. Wal arham, kuma ku ji tsoron yanke zumunci. Mutum jama'a, kai ka faɗo ne daga sama ko ruwa aka yi ka zubo, aka yi ruwan sama ka zubo? A da uba da uwa. Yanzu mutum ya ce bai san dangin ubansa ba, a ce da wan uba da ƙanin uba da 'ya'yan ƙanne da yayu da sauran zurriya, a ce baka san kowa ba. To in ka san su kana zumunci da su. Ƙannan uwa da yayun uwa ka ce baka san su ba gaba ɗaya, wacce irin uwa ce wannan? Faɗuwa daga sama ta yi? Ka san su, ko baka san su a raye ba, ka san tarihinsa. Ka taba ji wani babba ya ce uwar wane, baban wane, kaza kaza suke, kaza kaza suke. To ina dangi, ina zurriya? Muna sada zumunci jama'a? Kai ba dangi kawai ba, wani fa idan ya samu aka baban sai sake a makaranta, ya yi karatu, ya gama karatu, ya samu aiki mai kyau, abin da zai yi sai ya tafi can wata anguwa mai nisa ya yi gida, sai ya yi wata 2 bai ga uwarsa ba, bai ga ubansa ba. A gari ɗaya, a gari ɗaya, wani ce anguwa ɗaya ma ana yin haka. To kai in ba mahaukaci ne kai ba, lokacin da aka saka a makarantar ka san amfanin karatun ne? Ina tilasta ka aka yi kai karatun. Amma ba laifi ne ka je ka yi gida a wani gu ba, amma kana zuwa ka gaida mamanka, ka gaida babanka, su ganka su ji daɗi. Wallahi idan uba ko uwa suka ga 'ya'yansu daɗi suke, balle ka kawo taimako ka ba su, suna tausayi. Saboda haka ba wai maganar sada zumunci kawai ba, mu'amala da uwa da uba ai hattara. Bayan wannan ya jama'a, mun sani aure sunna ce. Da Allah yana nufin mu zauna kawai a duniya ba aure, da ba zai halicci Hawwa'u ba. Amma halicci Hawwa'u aka gani munan nuna da yawa. Amma kafiran duniya ba sa son aure, in ma sun ce a yi aure ba sa son haihuwa. Kai, makon da ya wuce na ji wani abu a rediyo ko BBC ko Voice of America. Idan mutum ya satin zai iya in ya kamo Juma'a da ta gabata nan ko Asabar na tsammani. Me aka ce? Sai aka ce Pope Papa Roma Francis na yanzu ya ba da sanarwa cewa bishop bishop Da archbishop da reverend na Kamaru su auri namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. A BBC aka hira da su bishop bishop ɗin, matansu da mazansu, suka ce kai, su ba sun yi Allah wadai da wannan bayani na Papa Roma. Kuma ɗariƙan Catholic ne, Catholic kuma su suka fi yawa a duniya, amma suka yi Allah wadai da wannan magana ta Papa Roma. Ka duba wannan tsohon da in yi magana ma da kyar kake ji saboda tsufa, da kyar yake tafiya, amma yana so ya ɗaura wa duniya sharri a hana haihuwa, kafin ya mutu a daina haihuwa. Suka ce sun yi Allah wadai da wannan magana ta Papa Roma. To kaga anan sun yi aiki da hankalinsu, tunda ba musulunci suke yi ba, amma sun yi amfani da hankali. Haka aka yi a Najeriya da suka ce ai auren jinsi ɗaya, majalisar Najeriya ta zauna ce ba mu yadda ba, bai daidai da addininmu ba, bai daidai da al'adunmu ba da ɗabi'unmu. Haka aka yi, suka yi Allah wadai da abin. To Kamaru ma sun yi wannan, sun yi Allah wadai da wannan fahimta ta Papa Roma. Allah ya dawo da su musulunci, Allah ya ƙaraso da su. Jama'ar musulmi, kun san wato yanzu Najeriya tunda an ba da dama kowa yana karatu inda ya ga dama, akwai karatu mai manhaja a karanta daga aji ɗaya, aji biyu, aji uku. Abinda nake nufi, a fara daga farko, ba dama mutum kai tsaye rana ɗaya shiga sakandare ajin ƙarshe, balle zo ya ce zai shiga jami'a. To layi wasu karatunsu yadda ka san daga firamare aji ɗaya ya je ya ce a sashi a jami'a. Idan aka fara masa karatu guda ɗaya ya riƙe, ya aka yi wannan karatun, ya ake fasara shi, da yaya aka zo ya zo da shi, wa ya faɗe shi, yaya hikimarsa take, bai sani ba. Irinsa ne aka ba mu labari ranar Laraba. Wa ya ba da labarin? Alaramma Alhaji ko Alhaji ne, Allah ya ba shi hajin ma, Bala Tumawi ya faɗa alhajina, ya ce Allah shiga mata mana, ina da tambaya. Na ce to ni za ka tambaya ko jama'a? Ya ce ni. Na ce in ni ne ba sai ka sami a ofis, in kuma jama'a ne ka faɗa a nan. Ya ce to bari ya faɗa a nan. Ya to jama'a duk mai amsar ya tsaya ya ji ya ba da amsar. Ya ce tambayarsa ita ce, wai Allah shiga mata malam, yanzu ya yiwu yarinyar tana talle kawai a wurin talle suna wasa da wani, sai ya ce ni sai in baki sadaki na. Ya ce kawo mana. Sai ya kirgo kuɗi sai ya bata, ga sadakinki. Sai ya ce na karɓa. Shikenan sai aka ce jama'a aure ya yi. Sai aka ce ta tafi gida. Da ta tafi gida, ta je ta shiga cikin gida, za a aike ta, ta ce ita fa matar aure ce yanzu.
Allahu Akbar.
Ranar Laraba aka yi wannan. Alhajina Bala Tumawi Alaramma shi ya kawo labarin, ya faɗi ma limamin da ya faɗi maganar da masallacinsa a Gombe. Saboda haka kaga wannan karatu, wai hujjar malamin ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falafun hazluhunna jiddu wa jidduhunna jiddu. Abu uku wasan su gaske ne, gasken su ma gaske ne. Yace ai akwai aure a ciki, akwai saki, akwai kome, ko kuma akwai yan tabawa kamar yadda ya zo a riwaya. Yace shi hujjarsa ko wasa aka yi da maganan aure ya tabbata. Yanzu wannan fassara haka ake nufi da wurin? Ai ana nufin uba ba zai yi wasa da ba da auren yarsa ba, wali mai ba da aure ba zai yi wasa da ba da auren abar walicinsa ba, mai karɓar aure ba zai yi wasa da karɓar ba. Amma ba yadda za a yi a ce wai mutum ya miƙa wa yarinya kuɗi wai sadaki ne, Ba uwa, ba uba, ba waliyi, ba mai karɓan auren, wai dan ya bata sadaki, an ce sadaki ne. Ashe auren ba shi da rukunai. Rukunan aure fa yanzu muka ji wani malami ya faɗe su. Dole a samu mai waliyi. Waliyin nan dole ya zama ya cika, mai hankali ne, shiryayye ne, musulmi ne, ɗa ne mai hankali, kafin ya zama waliyi. Sannan a samu mai karɓa. Na aurar maka, mai karɓa ce na aura ko na karɓa. Sannan wannan ita ce siga. Sigan nan dole a yi ta da lafazin da yake nuna zama wanda ba a ƙayyaje masa ranar ƙarewa ba. Sannan a samu me? A samu azzauju wazzaujatu alkhaliya min almawani' shar'iyya. Me matar shine mahallu kenan. Matar ba matar wani bace, ba ta iddar wani, ba ta harama da aikin hajji ba, ba ta kaba take ba. Sannan mijin ya zama ba mijin mata huɗu ba ne, ba ya saki ta hudun ba ta gama idda ba, kuma saki ɗaya ko biyu, ba zai aure ba a lokacin, ya zama bai harama da aikin hajji ba, sai ya zama ya cika sharuɗa kafin ya zama an ba shi aure ya karɓa. Sannan a samu shaidu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala nikaha illa bi waliyyin wa shahidai adlin. A samu aure dole a samu shaidu, amma da shaida da sadaki ba sharaɗi ne na ingancin aure ba, amma sharaɗi ne na wajibcin saduwa da matar. A ɗaura aure shaida bai zo ba, a ɗaura aure sadaki daga baya a biya, amma ba a ɗaura aure babu siga, ba a ɗaura aure ba mai bayarwa. Mai bayar wannan kuma waliyi wanda shari'a ta ce ya bayar ko wanda aka wakilta shi ne. To wannan yarinya waye ya ba da auren nata? Waye ya ba da auren nata? Ita ta ba da kanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tuzawwijul mar'atu mar'ata wala tuzawwijul mar'atu nafsaha fa inna zaniyata hiya allati tuzawwiju nafsaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mace ba ta aurar da mace, mace ba ta aurar da mace, komai darajarta, komai girmanta, komai mukaminta, komai karatunta, komai iliminta, komai qualification ɗinta, komai matsayinta, in za ta yi aure dole a samu namiji shine zai aurar da ita. Kuma ba za ta iya aurar da wata ba, sai ai wannan yata ce ko yar ɗaki na, bari in aurar da ita. Mai aure ka aura, na aurar maka. Mace ba ta yin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fa inna zaniyata hiya allati tuzawwiju nafsaha. Mazinaciya ita take aure da kanta, da je a sadu da ita a biya ta kuɗi. Da wannan aure ne sunansa majazi ne aka ce aure, ai ba aure ba ne na hakika. To saboda haka ina ƴan uwana ɗaliban ilimi, wallahi a je a yi karatu na manhaja, kar a yi karatun tsallan kwaɗo. Tit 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 tit, ka tsallake nan ka yi tsambare. Kun san tsambare a noma ko? Ka noma can ka bar can ka bar da ciyawa, ka noma can ka bar can da ciyawa, sai ka ce ai inda ka nome din shi kaɗai ne gun da yake buƙatar noma, sauran fa. Ai karatu da manhaja, a je a nemi littattafan fikihu, a samu masana su koyar. In ba haka ba wallahi an dinga tsalle a buɗe kenan, ko ba zai kai mu ga ko ina ba sai bata. Kafin wannan labari an taɓa kawo mana irinsa a lajina cewa fa a makaranti fa wasu 'yan mata 'yan firamare suna aurar da kansu. To daga cewa suna aurar da kansu ba sai a kai ga a yi auren mutu'a ba. Wannan iya suka ce a yi auren kwana 2, kwana 1, awa 1, kaji ɗan haka aka auri uwarka, haka aka ubanka ya auri uwarka ne. Auren aka haife ka da auren kwana ɗaya ne aka haife ka, ko da auren wata ɗaya? To wallahi tallahi a nisanci shi'a. Shi'a masifa, shi'a masifa.
Domin su tunaninsu wato duniyar ta hargitse, Ahlus Sunna su daina motsi, su kuma su haɗa kai da Yahudawa da Nasara. Manufar Shi'a kenan. Ya wani gigicaccen tsoho da ya ji an ce a Shehu Abubakar Mahmudu Gumi, Allah jikinsa da rahama, Saudiya ta ba shi lambar girma. Me aka yi, ya aka yi? Suka ce a binciko a Najeriya wannan malami ne malamin Allah da Annabi, a kawo littafan da ya wallafa. Wallahi haka aka yi. A kawo Raddul Azhan, tafsiri da Larabci wanda tun zamanin Shehu Usman ba a ƙara yi ba. A kawo tarjama wanda ba a taɓa yi ba a duniya, Ƙur'ani a tarjama yi da Hausa a rubuce da boko. Aka kawo irin su Al'aqidatu Sahiha. Aka kawo littattafai da yayi da ƙasar ƙasar da yayi da yake fassara Larabci da Hausan. Aka zo aka kai mu, suka samu ƙwararru, aka duba, aka duba, aka ce kai, wannan mun ba shi lambar girma. Aka je aka karɓo hada su Sheikh Ismail Idris, aka je aka karɓo wannan lamba. Har yanzu in kai satin za ka samu wurin ana jawabi, Sheikh yana bayani da babbar rigarsa da rawani, yana godiya ga Allah. Da aka zo aka yi wannan, shi wancan gigitaccen tsoho sai ce ya daga kai sama ya to shi yanzu ina zai je a bashi lambar girma? Ya duba, ya duba, ya duba, sai yan uwansa na Iran suka kira ke zo kai mamu baka. In ba ku manta ba, daga bai Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi aka je aka ce shi ma wancan gigitacce wai an bashi lamba. To idan an bashi lamba daga Iran, a cikin Ƙur'ani akwai aya Iraniya, akwai sura Iraniya, akwai inda ake zuwa Makka a Iran, akwai inda ake zuwa ziyara ta shuhada Uhud a Iran? Ina ne al'ardul muqaddasa? Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wurare guda uku nan ne masallata shuddur rihala illa ila thalathi masajid, illa ila thalathati masajid. Kar ku daura sirdi don zuwa wani masallaci a ko ina a duniya sai dai masallatai guda uku. Yace al-masjidul haram wal masjidul aqsa wa masjidi hadha. Farko masallacin Makka, sallah a wurin ta ninka ta garin ku sau 100,000. Yace da masallacin Qudus, sallah a masallacin Qudus, Allah ya kuɓuta da shi daga Yahudawa, la'anatullahi alaihim wal malaikati wan nasi ajma'in. Sallah a masallacin Qudus 500 ne ladan tafiye da ta garin ku. Sai ce wa masjidi hadha, da masallaci na wannan, shi kuma masallacin Madina kenan, shi kuma ladan sallah sau 1000 ne fiye da ta garin ku sau 1000. Saboda haka an je an bayi wata lamba, yace shi ma ya samu, in dai wani abu ne lambar girma to shi ma ya samu. Don Allah da ko a tatsuniya a ce da lambar Makka da lambar Iran wace ta fi? Saboda haka shi babbar damuwarsa wannan bawan Allah, don har ya bar duniya na kullum in ya tashi magana sai ya zage shi. Mutum ya bar duniya amma kana binsa da zagi da ɓatanci.
Sai gari ya waye. Sai gari ya waye. Allah saka da alkhairi.
To, masu cewa sai gari ya waye matasa ne, watakila ba su da masu'uliya, ba su da tambayoyin da za a yi musu in sun daɗe a waje. Allah ya saka da alkhairi. Saboda haka wannan gari muna ƙara addu'a. Kuma yanzu shi wakilin mai gari zai mana kalma wacce take nuna wannan nasihu da malamai suka yi, sun yaba waɗannan nasihu da kuma roƙo da muka yi cewa waɗannan makaranti da ajujuwa da aka yi a raya su da karatun boko da karatun islamiyya.
A san alwala, a san sallah, a san azumi, a san wankan janaba, a san zakka, a san sauran ayyuka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari wa'azi daga uban gayya, uban tafiya, shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, a shi Hamza Adam Abdulhamid Uthman. Tsayawan malam ke da wuya, za mu kira shi babban mai masaukin baki kuma wakilin dagaci ya zo ya yi takaitaccen jawabi. Allah ya ba da nasara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.